Wani labari mai ban mamaki da ɗaure kai shi ne batun yacce wata uwa ta kashe aurenta tare da kuma aure saurayin 'yarta a jihar Kano. Wani lamari mai kamar wasan kwaikwayo da ya faru a ƙaramar hukumar Rano ta jihar Kano, bayan wata mata mai suna Malama Khadija ta kashe aurenta tare da auren saurayin 'yarta. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito cewa lamarin dai ya faru ne bayan ɗiyar mai suna Aisha ta ƙi amincewa da mai neman aurenta, inda mahaifiyar ta ce auren mai neman 'yarta bai haramta ba a addinin Musulunci. Tun dai da fari dai 'yan uwan matar sun shaidawa gidan Rediyo Freedom Kano cewa suna zargin kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Rano da aurar da 'yarsu ba tare da izininsu ba, kuma ba su ma san inda take ba. Sai dai kuma da take magana da Freedom Radio, Malama Khadija ta ce tana cikin ƙoshin lafiya kuma tana zaune lafiya da sabon mijin nata. Ta ƙara da bayyana cewa bayan da ta fahimci cewa 'yarta ta yanke shawarar ba za ta auri mutumin ba, sai ta ji bai kamata su biyu su rasa shi ba, don haka ta yanke shawarar auren mutumin. Ta kuma ƙara da cewa ita ma tana da kyau kamar 'yar tata. Ta ce ban yi auren cikin jahilci ba, sai da na tuntuɓi malamai suka ce hakan ba haramun ba ne a addinin Musulunci. Da na tuntuɓi mutumin kan aurena, ya amince shi, amma iyayensa da 'yan uwansa sun ƙi su amince da auren. Hakan ne ya sa na yanke shawarar zuwa Hisba su ɗaura mana aure, wanda yanzu haka muna cikin farin ciki da juna. Sai dai kuma a nasa ɓangaren kawun Malama Khadija, wato Abdullahi Musa Rano, ya ce sun ƙi yarda ta auri mutumin ne sabida da gangan ta kashe auren nata na farko domin ta auri mai neman 'yarta, inda ya ƙara da cewa ta matsa wa mijin nata ya sake ta don kawai ta auri wannan sabon mijin nata. Ba za mu yarda da wannan abin kunyar ba a cikin danginmu. Wannan shine dalilin da ya sa muka ƙi haɗa su da aure. Ba mu ji daɗin abin da Hisba ta yi ba, kuma muna ba da rahoton neman 'yarmu. Muna son babban kwamanda da gwamnatin jiha su shiga cikin wannan lamarin. Da aka tuntuɓi kwamandan Hisba Ustaz Nura Rano, ya ce hukumar ta jiha ce kaɗai ke da damar yin magana kan lamarin. Da kuma aka tuntuɓi babban kwamandan Hisba na jihar, wato Sheikh Harun Ibn Sina, ya yi alƙawarin gudanar da cikakken bincike a kan lamarin. A nan muke so masu sauraro da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan turka-turka. Shin uwa ta yi son zuciya ko kuma uwa kara ta yi da ta kashe aurenta ta auri saurayin 'yarta wanda ya nuna soyayya ta gaskiya a kan 'yarta, ko kuma hakan ya saɓa da al'ada da kuma addininmu na Musulunci?